Iran da Amurka sun cimma matsaya a tattaunawa farko tare kuma da sanya ranar ci gaba da taɓa alli. Jami'an kashe gobara na ta faɗi tashin kashe gobarar daji da ta kunno kai a yammacin Jamus. Shugaban gwamnatin sojin Gabon ya ɗauko hanyar lashe zaɓen shugaban ƙasar. Manyan jami'an diplomasiyar Amurka da Iran sun ce an samu fahimtar juna da kuma haske a tattaunawar da ƙasashen biyu suka gudanar kan yarjejeniyar nukiliyar Iran. Fadar White House ta fitar da sanarwar cewa babban jami'in diplomasiyar Amurka Witkoff ya sanar da gwamnati cewa yarjejeniyar na da rikirkitarwa, amma duk da hakan an sanya ɗan barci gaba da tattaunawa a makon gobe domin samar da maslaha ta dindindin kan shirin nukiliyar Iran. A gefe guda, babban jami'in diplomasiyar Rasha da ke bibiyar tattaunawar Tehran da Washington a ƙasar Oman, Mikhail Ulyanov, ya ce an samu fahimtar juna kuma tattaunawar wato ta ba da ma'ana, kamar yadda ya wallafa a shafin sana Telegram. Shugaban Amurka Donald Trump shine ya bijiro da buƙatar tattaunawar ko kuma ya yi amfani da soji wajen ƙaddamarwa wato ƙasar Iran kenan idan har hukumomin Tehran sun ƙi amincewa da yarjejeniyar. Jami'an hukumar kashe gobara tare da haɗin gwiwa da 'yan sanda sun yi nasarar shawo kan gobarar daji da ta afku a yankin Akan a jihar North Rhine-Westphalia da ke nan tarayyar Jamus. Hukumomi na ci gaba da gudanar da bincike kan musabbabin gobarar dajin, duk da cewa masana yanayi sun yi hasashen cewa hakan bai rasa nasaba da bushewar ƙasa sakamakon rashin saukar damuna da wuri a wannan shekarar. Mai magana da 'yan hukumar kashe gobara ta yankin Sandan da ke kudu maso yammacin birnin Dortmund, Michael Salman, ya shaida wa DW cewa sun yi nasarar daƙile yaduwar gobarar dajin tun a jiya Asabar, duk da cewa suna ci gaba wato suna cikin shirin kota kwana a wannan rana ta Lahadi. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Shugaban gwamnatin sojin Gabon da ya rikide zuwa ɗan demokradiyya bayan juyin mulkin shekara ta 2023, Brice Oligui Nguema, ya ɗauko hanyar lashe zaɓen shugaban ƙasar. An da yi rufe rumfunan zaɓe a jiya Asabar da ake hasashen cewa Nguema zai lashe zaɓen, wanda kuma 'yan adawa ke zargin cewa an tafka magudi domin sharewa shugaban hanyar kasancewa akan karagar mulki. Babban abin da sojojin suka yi yaƙin neman zaɓe da shi ya haɗar da wato batun yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma shafe tarihin iyalan Umar Bongo Ondimba da ɗansa Ali Bongo da suka shafe shekaru sama da 50 suna sharafinsu a mulkin ƙasar ta Gabon. Masu sanya ido kan zaɓen, wato Citizens Observers Network, sun bayyana cewa an haramta musu ziyartar rumfunan zaɓe da dama domin tabbatar da sahihancin zaɓen. Ma'aikatar cikin gida ta Gabon ta fitar da sanarwar cewa mutane akalla 920,000 ne wato suka cancanci kaɗa ƙuri'a, wanda kuma ke hasashen cewa kaso 87 bisa ɗari sun riga sun kaɗa ƙuri'arsu. Dakarun rundunar karta kwana ta RSF sun shafe yini biyu suna lugudan wuta a yankin sansanin 'yan gudun hijira mafi girma a Darfur. Sabbin hararen da RSF ta kaddamar kan sansanin 'yan gudun hijirar na Darfur ya halaka mutane sama da 100, ciki har da yara kimanin 20 da kuma wasu ma'aikatan agajin jin kai akalla guda tara. A wata sanarwa da ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar, jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke yankin wato Sudan, Clementine Ekwetu Salami, ta ce rundunar kwarta kwana ta RSF sun kaddamar da hare-hare a sansanonin 'yan gudun hijira na Zamzam da Abu Sharuk da ke kusa da birnin Alfashir da ke lardin arewacin Darfur. Birnin Alfashir na hannun dakarun gwamnati da ke ci gaba da gumurzu da mayaƙan RSF. Mutane sama da 24,000 ne suka mutu a birnin a cikin shekaru 2. To ƙarshen labarin kenan a daidai wannan lokaci, yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron sharhunan bayan labarai. Musa Tijjani Ahmad ke cewa ai sauraro lafiya.
DW sharhunan bayan labarai.
A cikin shirin sharhunan bayan labaran tare da ni Zaharaddin Umar Dutsen Kura, za ku ji al'ummomin da ke zaune a sassan da mayaƙan Boko Haram suka kai hare-hare a kan sansanoninsu a baya-bayan nan a jihar Borno sun bayyana damuwa saboda janyewar sojoji daga yankunansu. A jamhuriyar Nijar, sarakunan gargajiya a yankin Difa sun yi wani sabon hoɓɓasa domin wanzar da zaman lafiya. A jamhuriyar ta Nijar dai za a je da tsananin zafi ya sa al'umma fara ɗaukar matakan kariya don kaucewa illar hakan ga lafiya. To amma za mu fara kan batun da ya shafi ƙasar Sudan.
An lura cewa ƙasar ta Sudan na ci gaba da ja baya shekaru 2 kenan da faɗawa yaƙi saboda rikicin shugabanci da ya ɓarke tsakanin runduna ta ko ta kwana ta RSF da kuma ɓangaren gwamnatin soja. Cikin wannan rahoton da Muntaka Ahiwa ya haɗa mana, za a je da al'amura suke a Sudan ɗin a cikin shekaru 2.
Ƙasar Sudan da ke da ɗimbin arzikin mai da ma'adinin gwal gami da ƙasar noma mai yawa, ta shiga cikin ruɗanin matsalolin jin kai ne fiye da ko'ina a duniya a yanzu, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Inda kaso 64 cikin ɗari na al'ummarta da yawansu ya kai miliyan 51 ke buƙatar taimako. Akalla dai mutum miliyan 12 su ne yaƙin ƙasar ta Sudan da ya ɓarke tsakanin watan Afrilun shekarar 2023 suka rasa muhalli. Mata da 'yan mata a Sudan ɗin na fuskantar ƙaruwar cin zarafi ta hanyar yi musu fyaɗe, yayin da adadin waɗanda suka rasa rayukansu kawo yanzu ya doshi mutum 150,000. Yaƙin da ya samo asali ne cikin watan Oktoba 2021 bayan rigima tsakanin Janar Abdul Fattah al-Burhan, wanda ke riƙe da arewaci da gabashin ƙasar, da kuma tsohon mataimakinsa Muhammad Hamdan Dagalo, wanda shi kuma ya mamaye yankin Darfur, inda mayakansa suka yi wa sansanonin hijira ƙawanya tare da haddasa mace-mace na fararen hula da dama. Rikici ne kuma na Sudan ɗin da ke samun sa bakin ƙungiyoyi da ma ƙasashen ƙetare, inda ƙasashen Masar da Qatar ke goyawa gwamnatin Al-Burhan baya. Shi kuma ɓangaren rundunar RSF ƙarƙashin ikon Muhammad Hamdan Dagalo ke samun goyon baya daga haɗaɗɗiyar daular Larabawa, kamar da yadda zargi ya yi ƙarfi a kai. Ƙungiyoyin agaji dai na ci gaba da yin bakin ƙoƙarinsu domin ganin an samu sa'ida a ƙasar ta Sudan daga dai halin kunci da ƙaranci da ake ciki. A cewar Michelle Diaki, jagorar ƙungiyar agaji ta ƙasar Norway da ke a Sudan ɗin.
2 years after the war, Sudanese civil society continued to play a critical role.
Ita ce shekaru 2 da fara wannan yaƙi, ƙungiyoyin agaji na ci gaba da taka rawa da suke ta bisharar nuna muhimmancin zaman lafiya tare da samar da muhimman kayayyakin buƙata, duk kuwa da rarrabuwar kawuna da ake fuskanta. Akwai ma ƙarancin fahimta tsakanin fararen hula da kuma wani ƙarancin na ɓangaren kuɗaɗe. Wani batun kuwa shine da matasa game da mata masu tunanin makoma ke ƙoƙarin kiraye-kirayen neman a tsagaita wuta da kuma samun daidaito na siyasa. Haka kuma wannan rukuni na mutane na yin ƙoƙari wajen kare fararen hula da abin da ya shafi agaji na jin kai a Sudan.
And the war through a political process.
Miliyoyin mutane dai daga cikin 'yan Sudan ɗin da suka tsallaka zuwa ƙasashe makota na cin karo da musgunawa da ƙarancin kayan agaji, inda irin waɗannan ƙasashe ƙungiyoyi ne na agaji ke iyaka bakin ƙoƙarinsu. Ƙungiyoyin agajin a gefe guda kuwa na kokawa ne da halin da ake ciki kan ƙarancin samun taimako, musamman ma katse samar da kuɗaɗe da ƙasar Amurka ta yi a baya-bayan nan. Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda ke nuna damuwa da halin da aka shiga a ƙasar ta Sudan, ta ce yaƙi ne da ɗan adam ya ƙirƙiro shi da kansa, wanda kuwa kawo yanzu babu alamu na kawo ƙarshensa.
Rahoton da mutumin Hong Muntaka Ahiwa ya haɗa mana kenan. Al'ummomin da ke zaune a sassan da mayaƙan Boko Haram suka kai hare-hare kan sansanoni a baya-bayan nan a jihar Borno ta Najeriya sun bayyana damuwa saboda zargin janyewar sojoji daga yankunansu, inda suka ce suna cikin hatsari. Wannan na zuwa ne kwanaki bayan da gwamnatin jihar Borno ta yi kukan cewa mayaƙan Boko Haram na ƙara yin ƙarfi. Ga rahoton da wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad ya aiko mana.
Tun bayan hare-haren da mayaƙan Boko Haram suka kai sansanonin sojojin Najeriya kusan guda bakwai a ƙasa da makonni 4, an samu ƙarancin jami'an tsaro a wurare da aka kai waɗannan hare-hare, abin da ya sa mutanen yankin suka fada cikin fargaba ta rayuwa ƙarƙashin mayaƙan. Rashin sojojin a waɗannan wurare da suka hada da Wajirko da Sabon Gari a ƙaramar hukumar Dambuwa da wasu yankuna na Gamborun Gala da ke iyakokin Najeriya da Jamhuriyar Kamaru ya biyo bayan lalata sansanonin ne da mayaƙan Boko Haram.
Suka yi. Mutanen da ke waɗannan yankuna sun ce Boko Haram sun ƙara mamaye yankuna da dama saboda rashin jami'an tsaron, abin da ke neman mayar da hannun agogo baya a ƙoƙarin da gwamnati ke yi na sake tsugunar da waɗanda rikicin Boko Haram ya raba da garuruwansu. Malam Maidala Ibrahim wani ɗan asalin yankin Wajirko ne da ke ƙaramar hukumar Dambuwa.
Su Azir, su Burum, su Kunaɗe, su Mungile Kura da Mungile Karami duka suna cikin fargaba saboda suna kusa da Wajiroko da Kubuwa. Shine muna so a gwamnatin tarayya ya sake dawo da sojoji a tsake ɗamara.
Sai dai lamarin ya ɗan sha bamban a yankin Wulgo da ke karamar hukumar Gamborun Ngala, inda har yanzu akwai sojoji, sai dai hakan bai hana mayaƙan faɗaɗa sansanoninsu ba, abin da ya sa mutanen yankin kamar Sharif Madu Abor suke nuna damuwa.
Abubuwa sai hankali gaskiya. Wallahi yanzu da nake maka magana nan, ba kai saka motsa kilomita 1 zuwa bayan gari ba sai ka hango wannan yaran. Wallahi ana cikin wani yanayi fa sosai, ga kuma tsadar rayuwa a garin Wulgo, abinci baya shigowa, an rufe hanya, yanzu ta kamar ne ake dan zagaya a dan sayi abubuwa.
Kuwa 'yan kwanakin nan gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya yi gargaɗin cewa wasu daga cikin yankunan jihar Borno sun fara komawa ƙarƙashin ikon mayaƙan Boko Haram bayan wasu zafafan hare-hare da suka kai. Masana tsaro a Najeriya kamar Shehu Ladan Ami na ba da shawarwari kan wannan matsala ta tsaro da ke neman gagarar kundila.
Sojojin Najeriya ya kamata su yi amfani da hanyoyi da dabarun daƙile masu ko toshe masu hanyoyin samun makamai da kuma hanyoyin farfaɗo da tattalin arzikinsu. Wannan shi ma na ɗaya daga cikin wato abin da yake hanya mafita.
Yanzu haka dai gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya yi wata ganawa da manyan hafsoshin tsaro na Najeriya da nufin nemo bakin zaren magance wannan sabuwar barazana ta tsaro da ke addabar jihar da ma yankin arewa maso gabashin Najeriya. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
A jamhuriyar Nijar, sarakunan gargajiya a yankin Difa sun yi wani sabon hoɓɓasa domin wanzar da zaman lafiya. Matakin nasu na da nufin farfaɗo da tattalin arzikin yankin Difa da rashin zaman lafiya ya nakasa. Wakilinmu Musa Mani Turaki ya aiko da rahoto.
A matsayinsu na iyayen ƙasa, sarakuna na da muhimmiyar rawar da za su iya takawa domin ganin zaman lahiya ya samu shimfiɗuwa. Shin wani matsayi ma ne zaman lahiya ke da shi in a kwatanta da tattalin arziki da walwalar al'umma? Mai martaba Lamido Mani Orte Bukar, sarkin Hilanin Tumur da ke gundumar Bosso.
La paix, c'est le socle de tout.
Zaman lahiya shine gimshikin ci gaba, kuma zaman lahiya shine gimshikin haɗin kan al'umma. Dukkan abin da mutum zai taɓuka shi ɗaya ko su gamu su da dama ko dukkan al'umma, kai ko dukkan ƙasa baki ɗaya, matuƙar babu zaman lahiya to ba yanda za a yi a samu kaiwa ga gaci. An kuka ɗauki misalin Difa, kun ga yanda a cikin 'yan shekarun nan tattalin arziki ya ɗaiɗaita. Kenan an kun lura kowane nau'in ci gaba na da alaƙa da zaman lahiya.
Premier facteur de réussite.
Lami Tumur ya ci gaba wajen kiran matasa.
Moi, j'allais dire à nos frères,
Ina kira ga ƙannunmu, yayinmu, ‘ya'yanmu da duk wani mai wa zaman lahiya saɓula a nan Difa cewa da lokaci na su dawo a haɗa kai yayi. Lami Tumur ya ci gaba yana mai cewa a cikin shekarun nan 10 Difa ta ci baya, maradinsu ba zai biya ba, don haka ƙofa a buɗe take. Gwamnatin Nijar ta ɗauki matakai a zahirance kuma a shar'ance ga duk wani wanda ya dawo. Ina sake jaddada kirana zuwa ga wannan 'yan uwa da su dawo mu shiga aikin gina ƙasa tare. Nijar na buƙatar su don tintini manufarsu ta dishe.
Je lance un appel à leur endroit de revenir. Le Niger a besoin de ces gens.
Bangaren masu unguwanni ma ba a bar su a baya ba. A unguwar Madina ta 'yan Rabbana ka wadata mu an yi tsari domin ganin zaman lafiya ya inganta. Umar Gaida, wakilin mai unguwar ta Madina.
An ɗauki matasa suna taimaka ma hukuma, tunda hukuma ta san da aka bada wannan masu kariya bisa ga 'yan sace-sace, bisa ga faɗa da makami. Suna tashi tun da ƙarhe 12 in suka fara har gari ya waye. Suna bi sako-sako, in sun kama ɓarawo ba bugo ba zagi, su kawo ma mai gari, mai gari ya kira hukuma, su suka san inda za su yi da shi. Kuma sosai muna ganin nasara abin, tunda kaga har aka zo aka yi sallah Ba mu ji inda aka yi faɗa ba. Sata ma ta rage.
Musa Manu Turaki, DW Hausa, daga Difa a Jamhuriyar Nijar.
To jama'a, kuna sauraron shirin sharhunan bayan labarai ne da ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na DW tare da ni Zaharaddin Umar Dutsen Kura. Nan gaba a cikin shirin za mu sake koma jamhuriyar Nijar har ma mu je tarayyar Najeriya. To madalla. A jamhuriyar Nijar, tsananin zafi ya sa al'umma fara ɗaukar matakai daban-daban domin ganin sun ƙauracewa illar hakan ga lafiyarsu. Wakiliyar mu a Gaya, Ramatu Isa Wanki, ta duba mana wannan al'amari, ga kuma rahoton da ta haɗa mana a kai.
Tsananin zafi wanda wani lokaci kan iya kaiwa har digiri 43 da 4 har ma da 7 a wasu gurare ya sa al'umma shiga a cikin wani hali, musamman ma tsofaffi, ƙananan yara da kuma talakawa marasa ƙarfi. Fati Amadu ta ce yanzu haka tsananin zafi ya sa ta canza tabi'unta.
Idan ba tun da safe ba ne na tashi, kamar irin wajen sizar sittar na tashi na yi aiki, to wasu aiki za su gagare ni. Yanzu ko buki ma ban na zuwa, biki ma na daina zuwa ga irin wanga zahin. Kayan sa ma ka hita wai matsala ne.
Wasu dai sun mayar da zuwa a bakin ruwan isa gurin samun sanyi, a yayin da wasu kuma ke jika ɗan kyalle da suke ɗorawa a jikinsu domin jin ɗan sanyi-sanyi. Matashi Sofiyan ya ce.
Mutane suna yawan wanka gaskiya, wasu ma suna zuwa har bakin isa. Za a gama da rana ta yi ma saman titi da kawon na jama'a ya dan rage, kana ganin mutane sun ɗan laɓe haka nan, zafi ya yawa. Ni yanzu ma yana da aiki, tun da safe nake tashi in yi shi, dan da na bari rana ta yi gaskiya ban iya yin shi, dan zafi ake yi sosai. Duk da haka nan dai ina wanka ɗaya, biyu, har uku ma wani biyu nake yi wannan lokacin.
To sai dai kuma a bana tsananin zafin ya zo ma al'umma da sauƙi a fannin yawan ɗauke-ɗauken wutar lantarki, wanda a da a daidai wannan lokacin ne ake fuskantar ta sosai.
Waɗanda adda halin kuma masu humidificator suna iya sawa, shi yana yi shi kuma matsala in ka kwana ƙalƙashi sai ka tashi da mura. Kuma inda muka yi sa a gaskiya, duk da zahin nan wutan Nigelec wannan ba a saurin cire.
Nigelec ba su ke ga yawan kufur ina kana da venti ka sa, sa'an nan sai yawan wanka. Jimi jimi kana wanka, ni wallahi ko da asuba sai na yi wanka sannan in samu ƙarfi in yi alwala. Wallahi kuma ruwan glass da a cikin tarmus ina su nuka zuba ga buta in sai in yi wanka da shi.
Dr. Bisal Sakir ya ce akwai buƙatar al'umma su ɗauki mataki na kiyayewa da kamuwa da cututtuka masu nasaba da zafi.
Abu na farko da za a yi, ya kamata gaskiya a ce ana yawan shan ruwa. Kar a jira a ce sai an ji kishin ruwa yaƙin a sha ruwan. Ya kamata a ce mutum ya kula da cewa yana amfani da ruwa sosai. Wato ko da ya yi gumi, ruwan jikinsa sun rage, to kin ga ai idan yana shan ruwan kuma ai sai kiga kamar ruwan ya maido su. Kar a tsaya cikin rana. Bai dace ba a ce mutum ana zafi kuma kaga mutum ya je inda zai kwasa gumi na cikin rana haka, saboda wannan gumin zai iya illata mutum haka misali. Na uku shine, Hajiya, bai dace ba a ce mutum yana cikin ɗaki, ɗakin kuma gashi ba taga ko kuma taga tana a rufe ko kuma ƙaramar taga ce, kuma yana zaune a ciki akwai zafi. Gaskiya ya kamata a ce mutum ya nemi inda ba zafin, ko ƙarƙashin wata bishiya, ko kuma a ce cikin ɗakin ma, ɗakin da a ce an buɗe tagogi ta inda iskan zai iya fito ko ina ake so.
Ƙarshen rahoton kenan, Ramatu Isa Wanke, DW Hausa, daga Gaya a jamhuriyar Nijar.
Yanzu kuma sai sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar Afirka tare da Muhammad Awal Balarabe.
Jaridun ƙasar Jamus da dama sun raja'a kan illar da ke tattare da ƙarin harajin fito da shugaban Amurka Donald Trump ya kakaba wa ƙasashen Afirka. Welt Online ga misali, ta ce Lesotho da ke zama ɗaya daga cikin ƙasashe mafi talauci a Afirka na fuskantar matsin lamba daga Trump na ƙarin harajin kayayyaki da take shigarwa Amurka. A lokacin da wakilin jaridar a birnin Maseru ya tattauna da ministan kasuwanci game da dokar ta ɓaci da ƙasar ta samu kanta a ciki tun daga wannan lokaci, ya ce bai taɓa zaton cewa za a iya far musu da irin wannan mataki ba. A nata ɓangaren Fastnet ta ce sauyi ta hanyar kasuwanci da Afirka ke muradi ya zama tarihi, inda jaridar ta ce ɗanban harajin fito da Donald Trump ya sanya yana cutar da ƙasashe mafi talauci na nahiyar Afirka.
Sannan ta ƙara da cewa manufofinsa sun binne hanyoyin da tsarin AGOA ya shimfiɗa wajen sassauta fitar da kayayyakin Afirka zuwa Amurka. Ita kuwa Die Tageszeitung ta mayar da hankali ne kan rikicin siyasar Afirka ta Kudu. Bisa sharhinta mai taken ƙawancen gwamnatin Afirka ta Kudu na gab da rugujewa. Jaridar ta ce jam'iyyar ANC ta samu rashin jituwa da abokiyar ƙawancenta DA mai sassaucin ra'ayi bisa dalilai na ƙwarya-ƙwaryar.